Daidai lokacin da ake cika kwanaki 31 da faro yaƙin da Amurka ta kaddamar kan Iran, ɓangarorin na ci gaba da kaiwa juna har-hare zafafa, inda a yau bayanai ke cewa birane da dama na Iran, ciki har da Isfahan, sun wayi gari da lugudan wutar Isra'ila, a wani ne da wasu majiyoyi ke cewa dubban sojin Amurka sun fara taruwa a yankin na Gabas da Tsakiya, a wani lamari mai kamanceceniya da shirin afkawa Tehran ta ƙasa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Har yanzu Iran na ci gaba da nesanta kanta da shiga tattaunawa da Amurka, yayin da Donald Trump ke ci gaba da barazanar kai munanan hare-hare kan ƙasar. Ko a yau Talata, wasu hare-haren Amurkan sun shafi tashoshin makamashin Iran a Isfahan, baya ga wasu sansanonin sojin ƙasar, ko da yake ita ma Tehran ta kai munanan hare-hare, ciki har da wasu a birnin Dubai. A gefe guda, wasu manyan jami'an Amurka biyu sun tabbatarwa kafar Reuters isowar dubannan sojin ƙasar zuwa Gabas da Tsakiya, waɗanda suka ƙunshi ƙwararru a hare-haren ruwa da kuma na ƙasa da ke iya yaƙi a ruwa, lamarin da ke tabbatar da yiwuwar Donald Trump na shirin ɗaukar mataki na gaba wajen sake afkawa Tehran. Bayanan da Reuters ta fitar sun nuna cewa cikin ranakun ƙarshen mako kaɗai sojojin Amurka 2,500 suka isa yankin na Gabas ta Tsakiya, waɗanda suka taso daga jihar North Carolina, kuda yake jami'an ba su shaida wa kafar inda aka girke dakarun ba. A cewar bayanai, cikin sabon rukunin dakarun sojin na Amurka da suka isa Gabas ta Tsakiya har da ƙwararru a fannin tattara bayanan sirri da kuma masu taimakawa sojin da dabarun yaƙi.
Daidai lokacin da Tarayyar Turai ke nanatawa jama'ar ta cewa su zauna cikin shirin iya ci gaba da fuskantar matsalar makamashi na tsawon lokaci a nan gaba, sakamakon yadda yaƙin Amurka a Iran wanda ya gaza kawo ƙarshe. A gefe guda, shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar ya ikirarin cewa Donald Trump na Amurka ne kaɗai ka iya kawo ƙarshen wannan yaƙi na fiye da wata guda da ya jefa duniya a matsalar makamashi. A cewar al-Sisi, muddin ba a ɗauki matakin dakatar da yaƙin ba, farashin kowace gangar mai guda ka iya kaiwa dala 200. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci kan fargabar da suke kan illar da yaƙin zai yi ga tattalin arzikin duniya.
So akwai yiwuwar a idan wannan yaƙin bai tsaya ba, kamar yadda duniya take ta kira, ake ta zanga-zanga har a cikin Amerika cewa a tsayar da wannan yaƙin, kuma Trump ya yi kunnen wancan da wannan kiraye-kiraye na mutane. To abubuwa kamar haka za su iya faruwa. Na farko dai, akwai masana'antu da yawa da suka dogara akan wannan makamashi da ake magana na duniya. To wannan masana'antun a duk inda suke a duniya yanzu suna ɗanɗana kudarsu ta samun makamashi mai tsada, wanda hakan yake nufi kai tsaye ko dai su ci gaba da samar da kayayyakin su a cikin tsada, wanda ko mutane ba za su iya saya ba, ko kuma waɗanda ba za su iya samarwa da tsadar ba su kuma su iya durƙushewa. So kowane aka ba zai yi wa ita duniyar kyau ba. Ko dai su masana'antun su samar da kayan da tsada yanda kuma demand ɗinsu zai sauka, ko kuma su masana'antun su durƙushe. Wannan zai sa a samu matsala ta rashin aikin yi. To ita kuma matsala ta rashin aikin yi idan ta faɗo a tattalin arzikin ƙasa, to yana tana linkuwa ta samar da abin da ake cewa low demand, wato ƙarfin mutane na sayan kayayyakin da sana'antun suke sarrafawa, to shi ma wannan zai sauka.
Dr. Aminu Idris, masanin tattalin arziki a Najeriya. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da taron gaggawa yau Talata bayan buƙatar hakan da Faransa ta gabatar, biyu bayan kisan jami'an wanzar da zaman lafiya na majalisar guda uku da aka kashe a kudancin Labanan cikin ƙasa da sa'o'i 24. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Labanan ta sanar a jiya Litinin cewa jami'an ta guda biyu sun rasa rayukansu sakamakon wata fashewa, yayin da wani guda shi ma ya mutu a ranar Lahadin da ta gabata. Kawo yanzu dai ba a san waɗanda ke da alhakin harin da ya kashe jami'an na Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ko da yake majalisar ta ce tana gudanar da bincike a kai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana rangadin da ya ƙasashen Gabas da Tsakiya a matsayin mai cike da nasara, yana mai cewa sun samu nasarar cimma yarjejeniyoyi a fannin tsaro. Zelensky ya fara rangadi a yankin ne don baiwa wasu ƙasashe shawarwari game yadda za su kare kansu daga har-haren Iran a rikicinta da Amurka da Isra'ila, wanda ya faɗaɗa zuwa sassan Gabas ta Tsakiyar. Bayan saukarsa a Kyiv cikin wani faifan bidiyo a daren jiya Litinin, Zelensky ya ce Ukraine ta kulla yarjejeniyoyin tsaro da ƙasashen Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Qatar. Kuma daga cikin jakadun da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tura ƙasashen duniya domin gudanar da ayyukan diplomasiya ga ƙasar sun samu karbuwa. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Ƙasashe 10 da suka amince da wakilcin jakadun na Najeriya a wurinsu sun haɗa da Burtaniya da Faransa da Amurka da Ireland, sai Qatar, sannan Jamhuriyar Benin da Habasha da Djibouti, sai kuma Senegal da kuma Sierra Leone. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ne Kimiebi Ebienfa ya tabbatar da hakan a wata sanarwa.